Wannan shine macijin da ya haɗiye wannan matar 'yar shekara 54 da ake nema. Ga yadda labarin ya kasance. Marigayiyar ta kasance ma'aikaciyar gona ce. Kwatsam ran nan sai mijinta ya ɗauki ƙara ya kai police station da cewa matarsa ta fita aiki kuma bata dawo ba. Nan take 'yan sanda suka shiga cikin wannan gona domin su nemo ta. Ana shiga gona ana tafiya aka ci karo da takalminta, aka ci karo da kayan aikin ta gabaki ɗaya, amma aka neme ta aka rasa. Ana cikin tafiya kwatsam sai aka ci karo da wannan maciji, ko in ce wannan mesa ta yi kumbura ta yi ciki. Nan take aka saka majiya ƙarfi sama da wajen guda 10 su ɗauko wannan maciji su fito da shi waje. Ku duba ku ga girman wannan mesa, ko in ce wannan maciji, bacin ta haɗiye wannan baiwar Allah. In yanke muku dogon labari ya koma gajere, ana farka cikin wannan mesa sai a ga mace tsindum a ciki ta haɗe ta sukutum. Kuma ina gabacin mesa ta haɗiye wannan baiwa Allah, jikin yayi nauyi, ta kasa shiga rami, ta kasa guduwa, shi sa aka kama ta ne. Rahotanni sun ce sunan matar Jarra, kuma wannan abu ya faru a garin Indonesia ne. Allah ya sa mu dace. Zan so a ce na.